Idan kana so ka ce kana burge ni da Turanci, ya za ka ce? Idan kana so ka ce gaskiya wane kana burge ni da Turanci, ya za ka ce? Kar ka manta ka like mana wannan video, ka taya mu sharing, sa'annan kuma ka following wannan page saboda samun educative content, ma'ana content na ilmantarwa ire-iren wannan. A kullum muna farawa ne da wanda ya fi sauƙi da kuma wanda mutane suka fi yawan amfani da shi. Idan kana so ka ce kana burge ni, sai ka ce "I like you." I like you. I like you, ma'ana kana burge ni ko kuma ina son ka. Shi ma yana ɗaukar wannan siga. Sai na biyu, za ka iya cewa "You amaze me." Kana burge ni, ina jin burgewa in na ganka, ma'ana kana burge ni. Mun gane? Sai na uku, you fascinate me. You fascinate me. You fascinate me. Kana burge ni, ma'ana kana ɗauke tunanina. I find you impressive. I find you impressive. Idan mutum ko irin yanayin wankan shi ne ko kuma yanayin maganan shi yana kama ka ko yana burge ka, sai ka ce gaskiya wane na ji da kai, gaskiya kana burge ni, kana burge ni. I find you impressive. I find you impressive. Sai kuma na ƙarshe, wanda duka wannan alternative ne da ka yi amfani da kowanne a cikinsu: you captivate me. You captivate me. You captivate me. Gaskiya ka kama ni, ka kama zuciya na. Wannan shine zauren Mu Koyi Turanci gaba ɗaya. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Ku like wannan bidiyon, ku taya mu sharing, sa'an nan ku following wannan page.